Duk macen da take mafarkin namiji na saduwa da ita, wallahi duk macen da namijin dare da ya hana ta ciki, in dai aljani ne, dan jarida, wannan dan uban shi. Wallahi tallahi dan jarida, duk bala'in aljani ba za ka yi kwana 7 kana yi ba, dan kutuman uban shi dan jarida ya rabu da kai har abada in Allah so da sai dai a nemi wani damuwa ba wannan ba kamar manzon Allah. Wannan na farko kenan dan jarida. Ko ya san cewa tumbi dabbobinmu a sa ne, rago ne, tinkiya ne, suna da tumbi. Abinci ne idan mu dabba ya ce akwai tumbi inda za a tara in aka yanka, duk dabban da aka yanka za a tadda wannan tumbi, wani ciyawa ne, kashi ne, menene, to nana ɗiba shi kaɗan, ko na saniya ko na rago ko kashin tumbin zai ɗiba kaɗan. An samu guda nawa? Ɗaya ko? Zai nema kashin giwa. Giwa tana kashi, kaga itace ne abincinta. To giwa tana da wani baiwa, zan zo baya da wasu baiwanta daban-daban, amma yanzu zan ba da sirrin kashinta ne. Za a ɗiba kashin giwa. Kana tare da ɗan jarida?
Kashin zalla ba wannan tumbi ba ne.
Yawwa, kashin tumbi. Idan ka nema kashin tumbi yawa, sai ka zo da shi gida a shanya.
na sauran dabbobi,
Sai ka nema kashin giwa, elephant kenan faɗan jarida, giwa wato elephant. Da mutum zai nema kashin giwa, za ka nema kuma kashin tunku, tunkun daji. Eh, kashin shi wari za ka ga yake. Ana iya samun shi a irin yan koli a wai da suke ba da magungunan gargajiya wanda suka san Allah. To idan ka musu magana kashin tunku da kashin giwa da kuma tumbin wannan, ko a kwata akwai mahauta kun sani, akwai wanda suke yanka a ragon suna ne, a saniya ne, irin na biki, na maulidi, na wasu abubuwa da suke yi, akan iya cire wannan tumbin kashin. Yan jarida, idan aka ɗiba wannan kashin aka hada da kashin giwa da kuma mai ke da suna kashin tunkun daji, to wannan idan aka hada su dan jarida sai a lullisa su, za a iya kara sa turare, sau da akwai aljanin da shi yana son irin wannan turaren, ba sai an sa komai ba. An aka lullisa aka hada su, to sai a ɗiba mutum daga yin wanka kafin jikinka ya bushe sai ka buga shi. Namiji ne, mace ce, yaro ne, saurayi ne, tsohuwa ce, tsoho ne, yaro ne, babba ne, duk wanda yake da wannan lalura, namijin dare, wallahi tallahi dan jarida, duk bala'in aljani ba za ka yi kwana 7 kana yi ba, dan kutuman uban shi dan jarida ya rabu da kai har abada in Allah so da sai dai a nemi wani damuwa ba wannan ba kamar manzon Allah. Wannan na farko kenan dan jarida. A maimaita musu kafin ba da na sha din, sannan yana da kyau a yaƙe shi gaba ɗaya. Mu mun fito ne wurjaja, za mu yi aiki ne lillahi wa rasulihi. Dalili ko shine damuwoyin ya mana yawa, ga maza na ta kashe mu, ga matan sun yi yawa ba aure, kuma ga aljanu sun addabi mutane, ana ta yanke bishiyoyi, ana bugawa azara ne, kwanoni ne, abubuwa na da garuruka na ta zuwa na tadda su, suna shigo mu. To irin wannan masifu suna mana yawa, ya zama dole mu fita mu taimaka wa al'umma annabi. Dalilin ko shine saboda irin wannan damuwa insha Allah. Na muna tare da kai.
To masu bibiyar mu, kun dai ji maganin korar aljannan dare ko aljannan dare kashi na farko, inda zaki ba da hayaki a daure a nemi kashin timbin dabba, alabashi rago ne, saniya ne, saniya ce, akuya ce da makamancin wannan. Kashin cikin tumbin ake nema. A je kasuwa wurin yan koli ko masu sai da irin magungunan nan na cikin jaka, yawa, ko mafarauta ma za su iya nemo kashin giwa ko kashin tunkun daji. Sannan sai a haɗa su wuri ɗaya a niƙa, a rinka yin hayaƙi kafin ruwan jiki ya bushe ko ya ƙame. In aka yi wanka kafin ruwan ya bushe ko ya ƙame, sai a yi ƙoƙari a yi hayaƙi da wannan da wato haɗi na kashin tumbin dabba da kuma kashin giwa da kashin tunkun daji. Za ki iya ce kar a sa turare, don haka da haka za a ci gaba da yi insha Allah ta'ala na kwana 7, mai wannan damuwa zai ga waraka cikin ikon Allah. Zan mai da ku ga zaki inda zai sake taimakawa da wanda bai samu daman yin hayaki din ba zai iya yin ga zaki dai zai faɗi yadda za a yi a samu na sha baki ɗaya.